Rayuwar soyayya a rayuwa da akwai ta da daɗi. Wataran soyayya da ni da ke za ta yi mana rana ta ki zo.
Rayuwar soyayya a rayuwa da akwai ta da daɗi. Wataran soyayya da ni da kai za ta yi mana rana ta ka zo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Aure ko Boko, wallafar Sumayya Abdulkadir. Zaɓe na karatowa, al'amuran siyasa da ƙalubalanta na ƙara tsanani ga su Halima. Abokan hamayyar siyasa sun sanyo shi a gaba. Duk wani siririn zare na rayuwarsa sai da aka zaƙulo shi. Na nuna ya yi sama da faɗi ne da wasu kuɗaɗe a NCC. Shi ne dalilin da Zubairu Numan ya kore shi. Ya rufa masa asiri ne saboda yana auren ɗiyarsa da ya sato ya aura. Amma da yake an ce zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Jam'iyyar NRC ta sanya wa Hashim tsaro yadda ya kamata, shi da iyalansa. Sannan daga shi har matarsa Halima masu ƙarar da rabin dare a tsaye ne cikin ruku'i da sujada. Don haka za mu iya cewa hassadar masu hassada ba ta taɓa siyasar Hashim da komai ba. Tamkar taki take zame masa. Wanda ya riƙe Allah da manzansa ya kuma riko da gaskiya, to zai yi ta yin gaba ne. Komai sharrin mai sharri, kullum farin jininsa karuwa yake yi a idon al'umma, sunansa ƙara tambari yake yi a jihar Kano. Rana mai ɗimbin tarihi ga Halima da Hashim ita ce ranar da aka gudanar da zaɓen secondary election a tsakanin duka jam'iyyun Najeriya, inda a kowace mazaɓa jam'iyyar Northern Region Congress Party, wadda aka fi sani da jam'iyyar talakawan Arewa, ita ce kan gaba. Tun daga presidential har gubernatorial, al'ummar jihar Kano, musamman matasa da maza, sun fita kwansu da kwarkwatarsu sun dangwala wa Yakasai, sunansa kenan a siyasa. Tun daga sanda suka ji mission ɗinsa da vision ɗinsa lokacin da ya zanta da 'yan jaridu cewar shi fa akan ci gaban matasa zai tsayar da administration ɗinsa domin su ne future ɗin Najeriya. Ban taɓa ganin Injiniya Halima Zubairu Numan ta yi min kyawu irin na yau ba, ban taɓa ganin fuskar ta na fesar da annuri irin na yau ba. Tana tsaye ne a polling unit na Kano Municipal tare da Hashim da Safiya riƙe a hannunta. Cikin jikinta ya girma sosai, sanye take da lafaya koriya shar mai ratsin fari, wato kalar tutar Najeriya. A cikin rumfar da suke zaune akwai Dr. Rabi'a da mijinta, Sa'adatu da mijinta Lawal, ta ɓangaren Halima kuma mutanen Numan ne kwansu da kwarkwatarsu, ga kuma Hajja Falmata ma sun zo da dukkan 'ya'yanta. Hatta Salima da ke Lagos ta zo don tsayawa da Halima a wannan muhimmiyar rana mai ɗimbin tarihi a gare ta. Bayan kammala zaɓe suka dawo gidan Halima da ke Nasarawa, kowa ya yi mamakin rashin ganin Hanan, don tun kafin su taho filin zaɓe suke jiran isowarta. Da lokaci ya ƙware dole suka taho babu ita, domin wayoyinta duka sun ƙi shiga. A daren ranar kafafen yada labarai suka sanar da zababben gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Hashim Ismail Yakasai, za a rantsar da su nan ba da jimawa ba. A can ɓangaren Daddy kuwa, likitoci rankatakaf suka rufa akan Daddy don ƙoƙarin nemo ransa. Hayaƙi da tararin wuta ya salibe duka fatar kafafunsa, ya kuma yi lahani a mashakar numfashinsa. Professor Zubairu Numan yana raye ne kawai, amma bai san a duniyar da yake ba har tsayin kwanaki 3. Shegun shine tare da shi tun ranar da abin ya faru yake gwada wayar Hanan amma ba ta shiga. Shi kuma ba shi da layin mijinta, sai a rana ta biyar ne ya yi sa'ar samunta. Hanan ta yi shirin tahowa Kano. Anko suka yi na lafaya ita da Halima, sai kala da ya bambanta, nata purple ne light and dark. Don tsayawa tare da Halima a ranar zaɓen mijinta, wayar Shegun ta riske ta. Ya ce, "Where have you been, Halima? Daddynki na kwance rai a hannun Allah a asibiti, gidanku ya ƙone ƙurmus, sai abin da ba a rasa ba." Tsananin tashin hankali ya sa Hanan mancewa da batun tafiya Kano, ta wuce Abuja kai tsaye daga Port. A yadda Hanan ta samu jikin Daddy, sai da zuciyarta ta tsinke, komai ya ƙwace mata. Ta kifa kai akan kirjinsa tana kuka, amma ta yanke a ranta ba za ta gaya wa Halima yau ba, kada ta yi spoilin farin cikinta, za ta bari sai hada-hadar siyasa ta lafa. Ko Hashim ba ta gaya wa ba, yau ranar farin ciki ce a gare su, kuma sun cancance shi komai kankantarsa. Duk da Halima na fushi da Daddy, ai uba uba ne, dole hankalinta ya tashi idan ta ji abin da ya same shi. Hanan na can Abuja suna jinyar Daddy ita da Salim da Shegun. Halima da Hashim na Kano suna celebrating victory ɗinsu ba tare da sun san abin da ya faru a Abuja ba. Salim bai faɗa masa ba, babu jimawa kuma aka rantsar da su Hashim suka yi hijira zuwa gidan gwamnati.
Ƙarƙashin rakiyar babbar aminiyarta Zara Datti da dukkan iyalan gidan Alhaji Datti da 'yan uwansu na jiki da makwabtansu na Yakasai da kuma abokan arzikin Inna Hajara da na unguwar da suka fara zama a Kano. Ko da Halima ta kira Hanan don jin ba'asi, cewa ta yi sun yi tafiya ne ita da Salim, amma daga baya za su zo taya murna. Cikin ɓacin rai Halima ta ce, "Kowane irin muhimmanci ke tafiyar? Ya kamata a ce a wannan ranar babu ke tare da ni?" Hanan ta ɗago ido ta dubi daɗin su wanda ke kwance kafafu a salibe, sai juya kai yake yi saboda azaba. Hawaye masu ɗumi suka cicciko idanuwanta. Tsakanin shi da Halima, bata san wanda ta fi tausayawa ba a yanzu. Halima has gone through a lot. Yau ce ranar girbar haƙuri da sadaukarwarta, ranar farin cikinta. Ba za ta lalata wannan farin cikin da ta tsinkaya a murnar Halima ba. Ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Your Excellency, First Lady of Kano. Kaina bisa wuyana, amma tunda na ce miki tana da muhimmanci, to ki yarda tana da shi ɗin. Ina nan tafe ba da jimawa ba. Ba ni Safiya in yi mata congratulations." Dariya Halima ta yi jin sunan da kanwar ta ta kira ta da shi. She is indeed Kano First Lady after being Kano Last Lady. Ta ce, "Safiya na can cikin yara, yau ta manta ba ta da ido, harka kawai take yi da mutane kace kace." Hanan ta yi murmushi cike da ƙauna da kewar yarinyar, sannan suka yi sallama. Hajja Falmata da Gwaggon Numan ne suka shigo ƙaramin falon da Halima ke zaune tana waya da Hanan. Suka shiga lissafin abin da za a sallami bakin Numan da shi da na Maiduguri. Halima na amsawa tana ba da oda ta wayar hannu. Kwanaki 7 sir babu abin da ake a gidan gwamnati sai hidima da budurin farin ciki kala-kala. Halima da Excellency ba su samu kansu ba sai daren ranar Asabar da kowa ya tafi. Bangaren nasu ya saura daga su sai Safiya. Hatta ma'aikata sun koma ɓangaren su. Hashim ya miƙar da Halima da ke zaune, ya jata cikin jikinsa a hankali ya ce, "Kalmomin bakina ba za su isa na bayyana miki irin farin cikin da ke cikin zuciyata da kuma irin ƙaunar da nake miki ba. Halima, ke ce rayuwata, ke ce komai nawa, ba zan iya gudanar da komai ba tare da ke ba. Ina matuƙar ƙaunar ki Halima da dukkan zuciyata." Halima kam ta ma rasa me za ta ce, kalaman Hashim sun gama kashe ta, kawai sai ta tafi cikin slow motion ta kanana ɗaya a jikinsa kamar wata macijiya. Dare ne da suka gudanar da wata irin sassanyar soyayya wadda hasken zuciya da rawar farin ciki ne ya jagorance ta. Contentment da sukunin zuciya ya ƙawata ta, ya yi mata ado da alhariri. Domin sun kasa bayyana iyakar ƙaunar da suke yi wa junansu a daren yau da kuma ɗimbin godiyarsu ga Ubangiji. Watanni 2 bayan tabbatuwar Hashim a kujerar gwamnatin Kano, Halima ta haihu, ta haifi ‘yarta mace lafiyayya. Tun a asibiti da Hashim ya ɗauki yarinyar, Halima ta roƙe shi ya sanya mata sunan Zara Datti. Ai kuwa daga jin wannan albishir, Zara ta ɗauko hanya ta taho daga Bauchi da akwatunan kayan barkar ta dankam da ita aka yi raɗin sunan takwararta. Still Hanan na ba da uzurin ba su dawo daga Kalaba ba. Wani muhimmin aiki ne wai ya riƙe su. Zuwa yanzu kam Halima ta fara zargin akwai muhimmin abin da Hanan ke ɓoye mata. Watannin Professor kusan 3 kenan a asibiti, ya murmure sosai, ƙonannin kafafuwansa sun kame sun zamo tabo, amma ya rame sosai. Kullum hirarsa dai Halima ce da roƙon Hanan ta nemo masa Halima kafin ta Allah ta kasance da shi akan gadon nan, domin yana so Halima ta yafe masa. Ya tabbatar haƙƙinta ne ke bibiyar rayuwarsa. Hanan sai dai ta yi zugum ta kasa ce masa komai, don ko jiya Halima ta jaddada mata idan ta faɗa wa Daddy ta san inda take, to Allah ya isa bata yafe mata ba, kuma har abada ba za ta yafe mata ba. Yau Salim ne ya zo ya ɗauki matarsa suka fice, suka bar Daddy shi shi kaɗai a ɗaki, amma kafin ta fita sai ta kunna masa talabijin don ta taya shi hira. Kasancewar ba ta kunna masa sam saboda gudun kada ya ji sunan Hashim a kafafen yaɗa labarai. Yau kuma Salim ya janye hankalinta da soyayya. Ya yi tafiya ne ya dawo, kuma shegun ya yi nisan kiwo, don haka sai ta kunna masa TV kawai. Ta ce, "Daddy, ba za mu jima ba, za mu je mu sha fresh air mu dawo." Murmushi kawai ya yi mata ya ce, "Allah ya miki albarka Hanan, ke da yar uwarki a duk inda take." Wani program ne ake haskawa wanda ya ɗauki hankalinsa a NTA Abuja. Misalin ƙarfe 9:30 na dare aka sako shirin a taƙaice, ba gaba ɗaya ba. Debate ne na 'yan takarar gwamnan jihar Kano na duka jam'iyyun Najeriya. Kowane ɗan takara aka kira shi zai yi bayanin missions da vision ɗinsa wanda ya tanadar wa al'ummar Kano idan ya samu nasarar hayewa kujerar gwamna. Ɗan takara na biyu da ya miƙe daga jam'iyyar Talakawan Arewa, jam'iyya mai farin jini NRC, shine Injiniya Hashim Ismail Yakasai. Ihu da sowar mutane kaɗai abin burgewa ne, ana faɗin sai gwamnan matasa shine dama ingiyarsa. Kamara ta hasko kyakkyawar basudaniyar fuskarsa ta ruwa biyu. Sosai ta yi fresh ta cika allon talabijin ɗin. Ya soma magana cikin tsararriyar hausarsa, inda ya fara maganar cewa shi gwamnatinsa ta matasa ce, don su suka tsaya suka zaɓe shi, don haka su za su fi kowa cin gajiyarta.
Bai tsaya siyasa ba sai don taimakawa matasa marasa aikin yi waɗanda suka samu damar yin ilimin zamani da ma waɗanda ba su samu ba, don tsamo su daga afkawa laifukan da ake yi a ƙasar mu Najeriya a yau. Babban mission ɗinsa shine gina future generation da samar da aikin yi da sana'o'i ga matasa da kuma kawar da cin hanci da rashawa da koyawa matasa tsayuwa a kan digadigansu. Professor ƙara matsowa ya yi gaban talabijin ɗin don ya tantance fuskar wa yake gani haka. It's so familiar. Hakan bai ishe shi ba sai da ya ɗauki medicated glass ɗinsa ya manna. Nan ya tabbatar ba kowa ba ne, PA ɗin Halima ne, Hashim Ismail Yakasai, kuma mijinta a halin yanzu. Ba jimawa kuma aka hasko shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano, ya je buɗe wani sabon asibitin jiha. An kira sunansa sau ba adadi, an kuma nuno shi sau ba adadi, ba wani ba ne, Hashim Yakasai ne. Jikin Professor ya mutu muris daga inda yake zaune, bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba, ya kuma koma ya zauna jabar, ya baje a cikin kujerar da ya tashi, ya rasa ta inda zai sa kansa da mamaki da ta'ajjubi. Jikin Professor Numan ya mutu muris daga inda yake zaune, bai san sanda ya miƙe tsaye ba, ya kuma koma ya zauna jabar, ya baje a cikin kujerar da ya tashi, ya rasa inda zai sa kansa da mamaki da ta'ajjubi. Zama yayi kamar wani zararre, shi kadai sai Safa da Marwa yake yi a ɗakin asibitin. Nadama mai tsanani na huda zuciya da bargonsa. Ya yadda wani bai isa ya azarta wani ba, kamar yadda wani bai isa ya talauta wani ba. Ya tuna kalamai na ƙarshe da Hashim ya gaya masa ranar ta ƙarshe da basu ƙara takowa ƙofar gidansa ba, bayan kore karen da ya yi musu da mugun baki, har zuwa yau da ko inuwarsu bai ƙara gani ba. Allah na kowa ne, in ji Hashim. Tabbas yau ya yarda Allah na kowa ne. Allah shine kaɗai mai azurtawa kuma mai talautawa, ba dai mutum ba. Wa man yatawakkal ala Allah, Allah shine kaɗai mai azurtawa kuma mai talautawa, ba dai mutum ba. Duk wanda ya ji tsoron Allah zai ba shi mafita ya kuma azurta shi ta inda bai taɓa zata ba. Dadi bai gaya wa Hanan da Salim ya san inda Halima take yanzu ba, ya gama gane ɓoye masa kawai suke yi, amma sarai sun san inda take, ko abin da ya gani a talabijin bai faɗa ba. Shiru yayi ya ci gaba da kwanciya a gadonsa kamar mai barci. Lokacin da ya ji dawowarsu, zazzaɓi mai zafi ne ya rufe shi wanda nadama ce mai tsanani silar zuwanta. Kallon da suka yi masa suka gane jikinsa na karkarwar zazzaɓi. Hakan yasa suka kira likitansa ya zo ya duba shi, ya yi masa allura, sai ya samu barci. Bayan sati 2 da yin haka aka sallami Dadi daga gadon asibiti. A gidansa ɓangaren ma'aikata ne kawai bai ƙone ba, da harabar waje da wajen adana motoci. Ko rigar sanyawa bai tsira da ita ba, amma motocinsa suna nan. Don haka Solomon da Jonathan da Jafaru suka bar masa Bas Cotton suka koma ɓangaren Shegun. Amma Hanan sai ta kasa tafiya ta bar daɗin nata a wannan muhalli a cikin wannan yanayi. Zuwa yanzu ta san hankalin Halima ya gama kwanciya, ko ta san halin da mahaifinsu ke ciki ba zai ɗaga mata hankali sosai ba. Hanan da Salim suka roƙi Dadi akan za su tafi da shi gidansu a Port Harcourt kafin a san abin yi akan gidansa, shi ma kuma zai ƙara samun kulawar Hanan har ya ƙarasa warwarewa. Da ƙyar Dadi ya yarda, don cewa ya yi ina aka taɓa yin haka, uba da zama a gidan ‘yarsa. Sai da minista, wato baban Salim, ya sanya baki ya ce yadda zan je in zauna a gidan Salim idan larura ta kama ni, haka kake da damar ka je ka zauna a gidan Hanan kafin ka ƙara samun sauƙi, a san yadda za a yi da ƙonannen gidanka. Hanan ta kira Baffa Modibbo Husaini bayan sun isa Port Harcourt, ta gaya masa dukkanin abin da ya faru da Dadi cikin watanni 3 da suka wuce. Aka ce naka sai naka. Modibbo cikin kiɗima ya ce gashi nan zuwa Abuja. Ta ce ba sa Abuja, sun wuce gidanta da shi a Port Harcourt. Za ta turo masa tikiti ya zo da dukkan wanda yake son zuwa. Hakan kuwa aka yi. Dadi bai san hawa bai san sauka ba, sai sallamar kawunsa da 'ya'yansa da gwaggwansa Iyami kawai ya ji a kansa. Yana zaune a falon Hanan sanye da farar 'yar shara da wando wanda Salim ya ɗinka masa su da yawa. Hanan na gefensa tana fifita masa shayin na'ana, kasancewar garin yayi lumshi an tafka ruwa. Saboda tsabar kunya da jin tozarta sai kawai ya fashe da kuka. Ya gurfana gaban baffansa Modibo Husaini yana ba shi haƙurin watsar da su da yayi don ba su da komai. Ya manta ɗan uwa shine sutura, shine mutunci, duk kuɗinka kuma duk muƙaminka. Aƙidarsa ta boko mara amfani ce, bata amfana masa komai ba. Ya yi wa boko gurguwar fassara. Yanzu kam duniya da yake makaranta ce ta koya masa darasi kala-kala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata. Zan baki masauki a zuciya ya.